Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Rumaila tewa abokan Fuad rashin kunya, inda kuma Fuad ya bi ta ɗakin Nene ya zane ta, wanda Nene a zatanta soyayya suke yi. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari da yamma, 'yan matan gidan su Fadila suna ɓangaren Nene suna ta hira. Mu kuwa muna gefe a takure, ba mu da ikon yi musu magana. Har mazan duk sun shigo, har Fuad. Kwarjininsa ne yasa na miƙe tsam zan tafi. Sai kuwa Fadila cikin izza da gadara ta ce, "Munafuka, duk yanda aka yi baki da gaskiya. Wanka fa zan je na yi," na furta. Naila uwar yayi ta ce, "Awo kenan, wanka zaki yi kenan?" Juyowa ne na kalle ta na faɗa mata bakar magana, na ce, "A'a, wasa zan je na yi da ruwa." Fadila ta ce, "Iye, ka ji iya bakar magana wajen 'yar ƙauye?" Kalisa ta ce, "Sai na ci uwarki." Na ce, "Iya ce tana ƙauye, ba daɗi namanta zai yi ba, wahalar duniya ta sa namanta ya yi tauri." Baki suka sake buɗewa. Sakina zaram ta sa baki ta ce, "Ke ɗauke filet ɗin da kika ci abinci, uban waye zai ɗauke miki? Ita ya aikin ƙanwar uwarki ce?" Da sauri na ce, "Ai ko kama da iya ba su yi ba, bare ta zama ƙanwarta." Mazan nan banda Fuad suka dinga dariyar iya magana ta. Nan take ba tare da ɓata lokaci ba nake ba su amsa. Islam ya ce, "Kin burge ni yarinya." Fadila za ta sake magana Fuad ya daka mata tsawa, da sauri suka miƙe tare da barin wajen. Ni ma tafiya ta ne. Yau mun cika sati na uku a gidan, ranar ita ma 'yan gidan sai shirye-shirye ake yi. Ga baki maza da mata 'yan gayu masu ji da kansu. Rabu ta ce, "Na ji an ce yau za a yi a gidan nan. Mata za su yi, maza ma za su yi da ƙawayensu. Shi yasa ko ga ana ta zuwa." Baki na tafe tare da cewa duk kuɗi ne ya musu yawa suke wannan kirkire-kirkiren. Mu talauci ma ina zai bar mu, banda wasan ɓuya da tafa-tafa babu abin da muka iya. Kuma wasan ƙauye ma Allah daga gani jahilai ne suka ƙirƙiro wasan ƙauyen nan. Ai kuwa da yamma ɓangaren wajen bal ya cika. An tsara filin har da grass carpet aka shimfiɗa, su Rabi suna can wai kallo. Ni kuwa bal wata dame ni ba, asali ma ba ganewa nake ba. ‘Yan mata sai wani yanga suke ana kwarkwasa. Wata dalleliyar mota ce ta gaske ta fakin a gidan. Lokacin na fito zan je na yi alwala a waje. Ai da kallo na bi motar nan. Buɗe motar aka yi, wata budurwa kyakkyawa chocolate color ta fito tana zuba kamshi. ‘Yar gayu ce ta ƙarshe. Sanye take cikin kayan bol ɗinta, ko kunya babu. Da gajeren wando. Cinyoyinta duk a waje, hannunta ɗauke da ruwan roba tana sha. Da gani ka ga babbar yarinya. Kalisa ce ta fito ita ma cikin jesi ɗinta irin ta baƙuwar. Tana murna. Ta ce, "Lubna, kin zo, barka da zuwa," suka wani rungume juna. Wacce aka kira da Lubna ta ce, "Ina masoyina Fuad?" Kin san baya son wannan shirman, baya son hayaniya, yanzu ma na ga ya shirya zai fita amma abokansa suna ƙofar gida tare. Eh, na gansu. Kin san fa saboda shi na zo. Sai lokacin Kalisa ta ganni na kafe su da ido ina kallon haɗuwa. Harara ta ce ta ce ji na kallo na. Lubna sai lokacin ta kalle na wulaƙanta ta ce, "Sabuwar aiki kuka yi ne?" Kalisa ta ce, "Wai kawar dangi ce." Kalisa na furta. Lubna cikin yayi ta ce, "Kin ji tana lalata miki suna, wai Kalisa." Kalisa ta kalle ni ranta ɓaci ta ce, "Kalisar nake, karki sake ɓata min suna." Haɓata na riƙe na ce, "To shayi nake sha kullum? Idan haka kike so to ki fara dafa min shayi kullum na tsawon shekara guda. Sannan bakina da maƙogwaro na su washe na fara kalkala. Amma bana shan shayi ki wani ce da yi maganar Larabawa." Lubna ta ce, "Kai, wannan ba ta da hankali." Tsaki suka ja tare da tafiya suka bar ni a wajen suka nufi fili. Ni ma tafiya ta ne na fita daga gidan baki ɗaya ma. Ina fita na hango Fuad da abokansa a jikin motar Khalid. Suna ta tafawa suna hira da dariya su uku. Ɗauke kaina ne na shiga wani ƙaramin shago na siyo madarar gari 'yar 50 da alawoyi kala uku.
A hanyar na buɗe ledar madara ina zazzagawa a tafin hannuna ina lashewa. Daɗi ya kwashe ni, ban san ma na wuce ta gaban su Fuad ba. Hankalina yana kan madara. Sai ji na yi na bige goshina da gate ɗin gidan. Khalid ya ce, "Sanni yarinya." Fuad ya harare shi, "Ba na son irin zubar mana da ajin da kuke yi wallahi." Dariya Khalid ya yi ya furta, "Me abin zubar da aji? Wannan yarinya mai kyau haka first class? Ni ai zan fara soyayya da ita, ta tafi da imani na." Fuad ya haɗe gidan sama da ta ƙasa yana masifa za a zubar musu da mutunci. Abokinsa zai so wata kazama 'yar ƙauye. Tsaki ya ja ya shiga gida tare da barin Khalid. Baki Khalid ya taɓe, ya san halin abokinsa, dama tsokanar sa yayi. Motar sai ja ya ƙara gaba tare da abokansa. Umma na samu akan ta bani aron waya. Ta bani aron waya na kira iyata, ta babu kuɗi. Lambar na mika mata a jikin takarda a rubuce, da ƙyar ta iya gane me aka rubuta. Ta saka a wayarta mai tsada, bugu ɗaya ta shiga. Iya ta ɗauka da ƙarfi, abinka da yan ƙauye ba a magana a hankali, na ji tana alo. Ina jin iya ta fara magana. Na karɓa na ce, "Umma, ba ni." Ta amsa. Ni ma da ƙarfin gaske na ce, "Shalo." Umma sai da ta toshe kunnuwanta saboda da ƙarfi nake magana. Daidai lokacin Fuad ya shigo yana wata gadara. Ƙamshinsa mai daɗi na shaƙa sai na kasa magana. Iya ta ce, "Alo ke, na ji kamar ba Rumaila ba, ki yi magana mana." Lokacin ne na da hayyacina na ce da ƙarfi, "Iya, ɗan gidan ne ya shigo. Iya, wallahi baki ji ƙamshinsa ba, shi yasa na tsaya ina shaƙa. Shi yasa kika ji shiru." Iya ta ce, "Oh Rumaila da shiririta. Yanzu tunda kuka je baki sake kira na ba sai yau. Ki yi haƙuri iya, daɗin gidan ne yake ɗauke mana hankali. Ke iya, albishirinki." Goro iya ta furta. Na ce, "Kullum fa muna nan akan kaza muke karyawa. Allah baki gani ba manyan kaji a nan. Na tabbata a kasuwa sai an siyar da irin su 3,000 3,000." Iya ta ce, "Ya ilahi, wannan wani irin kuɗi ne da su?" Na ce, "Iya kuma ba su san koko ba fa, ko tuwo ba a ci a gidan nan. Balle wani a kai ga ƙosai." Dariya ta ƙwace wa Umma. Lokacin na juya na kalli Umma na hango Fuad ya kwanta a cinyarta yana ta latsa waya. Nan take na ce, "Iya, kuma kin ga babban ɗan gidan can akan cinyar babarsa. Ke kuwa iya, ko hannunki na riƙe sai ki doke ni ki ce na raina ki. Su kuwa gashi can kullum sai ya more cinyar babarsa." Fuad ne ya kama dariya yana latsa waya. Suna ji iya ta ce, "Su 'yan birni ina ruwansu, haka suke yi ai. Dan Allah iya, idan na dawo ni ma ki rinka yi min irin haka, kin ji?" Iya wallahi baki ga yanda ya kwanta a cinyar nan ba. Jira yake yi a ƙara shayar da shi. Yanzu da za a bashi nono ya sun zuƙa zai yi. Umma ce ta ce, "Rumaila gidanku wannan ce gaisuwar, zan ƙwace wayata. A gidan uban wa za a ba wannan saurayin nono?" Shiru dai na ce, "Iya, ina Abba yake, kina jin labarinsa?" Yana can, an ce ya fara zama ɗan daudu, zani yake ɗaurawa. Ban yarda da zancen iya ba, a tunanina kawai wasa take min. Kawai na share zancen na ce, "Iya, ina angon naki fa? In ce dai ko yana kawo miki shayi da indomin kullum." Iya ta ce, "Bari ke dai Rumaila, shegen kansa katoto kamar fanteka. Ashe shi ma duk a waje yake yi min ƙaryar da na shigo sau ɗaya ya taɓa kawo min washe garin da na tare a gidansa." Iya muku an ɗinka mana kaya masu kyau, an ba mu kwancen wasu. Abin alheri iri-iri ake mana. Babban ɗan mai gidan ne yake mana wannan. Ga can da umman su, bari na kai muku sake gaisawa. Na miƙa wa Umma waya. A mutunta suka gaisa da iya, ta dinga yi musu godiya. Umma ta miƙa wa Fuad. Da ƙyar ya karɓa suka gaisa, sannan na karɓi wayar. Iya bata san a handsfree wayar take ba. Suna ji ta ce, "Kai, wannan ɗan mai gidan tatacce ne. Kin ji yadda yake gadara? Wannan ku kiyaye shi wallahi." Kunya ce ta kama ni na ce, "Iya ya fi kowa kirki. Sabis ne yake canja mishi murya." Nan muka yi sallama na bawa Umma wayarta ina ta godiya. Tun daga ranar ba mu sake gaisawa da iyata ba. Ban kuma sake zuwa lesson ba sai da Umma da kanta ta ta kira mu tana mana faɗa. Duk abin da ya kamata musulmi ya sani yana koya mana, amma wani abun ko saurara ba ma yi. Saboda ma wai kan mu ji wa'azi jikin mu ya sanyi. Amma duk da haka sai da muka ƙaru sosai. Washe gari ne nace ta ce mu yi wa Abi fura, zai yi baki za a kai musu. Haka na zage na yi furar daka, su Rabu suna taya ni.
Sai yamma bakin dattijai suka zo ɓangaren abiyan aiki suka kai. Fuad ko kallon ta bai ba saboda ba ko da yaushe yake son furar ba. Yau gaba ɗayan mu Saude, Rabi da ni muna ɓangaren Umman Fuad saboda kirkinta. A can muka ci abincin rana. Da yake kowace ɓangaren ta akwai masu aikinta. Umma kuwa duk ranar girkinta ita take shiga kicin ta yi wa Abi da kanta, haka Fuad. Sai ta yi mishi abincin da yake so da kanta. Mummy da mama su ma in dai Fuad ya ce a wajensu zai ci abinci da kansu suke yi mishi, shi yasa ya zama ɗan gata. Umma tana sama mu muna ƙasa. Fuad ne ya mata waya akan zai zo ta bashi abinci. Muna hira ba mu sani ba sai Umma muka gani ta sako da gayinta. Dama ga ta fara tas. Tana shiga kicin Fuad ya shigo ya sha wanka cikin tirikwata da t-shirt farare tas. Kallo muka bi shi da shi amma ko tashar da ta kwaso mu bai kalla ba. Muka ce sannu da zuwa. Ko amsa bai ba yana latsawa ya wuce danin kusa da inda muke zaune. Umma tana zuba mishi abinci tana cewa da Allah zai sa dan momi ka auri Lubna, ai da na huta. Yarinyar nan da iyayenta suna mugun son ka. Ga ta da hankali. Ai da kana da aure ai da ka huta. Wallahi da girkin ka a koda yaushe. Ka ko tausayin kanka baka ji ko? Kalli shekarunka sai tafiya suke yi. Next year fa zaka cika shekara 30 cif. Babu irin macen da ba a ce ka nema ba, amma ka ƙi. Wanda matan da suke kawo kan suna layin sanka. Ga kuɗi ga lafiya ga ka kyakkyawa amma a ce ka samo min surika ka ƙi. Na Allah ka yi wa kanka faɗa. Nawa ne ma ba su da aikin yi amma suna kwadago a haka suke riƙe iyalansu. Fuad yana ta yi wa Umma inkiya da hannu wai ta yi shiru. Su Rabi suna jin sa. Umma ta ce gaskiya ni Lubna ta kwanta mini. Ka je ku daidaita a hankali kai ma zaka ji kana son ta. Ransa ne ya ɓaci an yi mishi faɗa a gabanmu. Sai ya fasa cin abincin. Umma na kalla kamar da ni ake zancen. Na ce Umma wannan Lubunan ƙawar Kalisa ce mai hankali? Umma ta ce imana. Na ce Umma wallahi ba ta da wani hankali. Ba ta yi kalar kamilar mace ba. Matar da ta taho daga wata uwa duniya da gajeren wando kai ba ɗan kwali ita ce wayayya. Umma ta ce to ko Fulani waye kai ku yawo ba sutura, rufe mun baki. Sauro ta ce ai kuwa za ki rasa ɗanki, dan idan ta mallake shi Umma sai ki shekara baki gan shi ba. Allah ya kiyaye to Umma ta furta sannan ta ce da shi zauna ka ci abincinka. Sanda ka samu wacce kake so ka yi auren. Ji Umma ta hakura da maganar ya saki jikinsa ya shiga cin abincinsa. Umma tana fita na kalle shi na ce kar ka sake da wata Lubuna wata lukuta da ita. Da wuri za ta tsufa. Tana haihuwa ɗaya shikenan ta ragwaje. Bai yi niyyar kula ni ba amma sai ya kasa dannewa ce an ce miki birni da ƙauye ɗaya ne, ku ne kuke lalacewa. Ido na zaro na ce to dai yanzu ba a yayin lukutar mace birni da ƙauye an daina. Fuad ce ni irin ta nake so, lukuta zaɓi na ce. Baki na buɗe jin yana ta bani amsa na ce to ai kuwa ka shiga uku. Idan tana da tsohon ciki ta zo naƙuda za mu ga ta ya za ka iya ɗaukan ta ka saka ta a mota zuwa asibiti. Da ke an ce miki ni kashin biskit ne da ni. Masu aiki za su taya ni. A raina na ce ka ji mutum. A fili na ce ai shikenan abin da ma yanzu 'yan birnin na ƙauye suke aura ko masu talla su kai su birni su wayar da su sai a zauna lafiya. Fararen sai ce wannan an yi jarabar yarinya. Daƙiƙai ne su ma shi yasa suke auren wanda za su yi wahalar wayewa. Jahilci ya cika su. Me zan ci da yar talla? Kalar zaren ai ba kalar yadin ba ne ya furta da fushi. Can kuma ya ce ku tashi ku fita can da matsalar ku. Ya daka mana tsawa muka yi waje da sauri. Saure ce ta ce ke Rumaila ki rufa kanki asiri da ja da Fuad. Ki yayin jayayya da shi. Ko 'yan gida ba sa yin doguwar magana da shi haka. Ai na jinjina mata cewar Rabi. Muna haka Saure ta ce bayan Allah ga shawara. Muka baza kunne ta ce kun ga muna garin masu kuɗi. Nan masu mulki a nan suke. Me zai hana mu nemi gidajen 'yan majalisa da sanatoci mu dinga zuwa maula kullum? Kafin mu koma gida mun tara kuɗi mai yawan gaske. Kun ga idan muka koma ƙauye sun ishe mu mu fara tara kayan kicin ɗin auren mu. Idan an zo bikin mu a ga kaya da yawa. Ko ya kuka ce? Tafi ne na ce a haye cas. Wallahi Saude akwai basira. Dama kin ga nan idan za mu tafi bai fa ba mu 5,000 5,000 ba ko 10 10.
Ai kawai mu dinga cewa yawon zaga gari za mu je. Daga nan kawai sai mu tafi can. Yanzu ta yaya za mu can gidajen wasu? Na ce zan je wajen mai gadi na tambayi Ilu, kin san yana cewa yana so na. A wajensa zan samu mana wasu gidajen 'yan majalisa da sanatocin. Mu je ko sau biyu ne. Idan ya rage saura kwana 3 ko 4 mu tafi, sai mu je. Shewa muka yi tare da tafawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.